بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 64 insha Allah. A jiya, idan ba ku manta ba, mun karanta hadith Abdullahi ibn Abbas a cikin wannan babi da yake magana kan almururu baina yadayil musalli. Wannan hadithin mun karanta wani ɓangare na matsalolin da suke da alaka da shi. A yau za mu karasa sauran haka insha Allah. Sai abin da ya shahi matsalar jiya da ta huce gare mu ta sahabin harko Abu Juhaim. A nuska ta Abu Juhaim, a nuska ɗinku Abu Jahmin. To da yake mun yi alkawarin cewa sai a binciko daga baya, to amma tun kayan mu tashi, Sheikh Yunus hafizahullah ya nakalto muna daga Ibn Abdulbarr cikin Al-Isti'ab cewa ana kiran shi Abu Juhaim, ana kiran shi Abu Jahmin. Da haka duka nusakh ɗin ingantattu ne, gini kan wannan nakalin da Ibn Abdulbarr ya kawo cikin Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab. Sai wata tambaya mai mahimmanci da muka ba da amsa a kanta a jiya, wadda na so mu maimaita ta saboda mahimmancinta don ta shiga cikin tasjili. Mun faɗa a jiya cewa yana daga cikin hikimomin da ya sa shari'a ta shar'anta muna cewa kada ka bari mutum ya huce a gabanka a lokacin da kake sallah. Muka ce saboda hikima guda biyu. Hikima ta farko, kar a samu gargada a cikin sallar mai sallah din, kar a samai a dame shi, hankalin shi ya kauce daga khushu'in da yake ciki na sallah, ko wannan ya ɗauki hankalin shi ya kai shi zuwa ga mantuwa ko abin da ya kama da wannan. Na farko kenan. Na biyu shine mai hucewa ɗin kada ka bar shi ya afka ma zunubi, saboda hadisi na farko da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alaihi lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra bayna yadayhi." Kenan kaga hucewar mai hucewa din yana afka ne a cikin zunubi. To tambayar ita ce, shin idan yaro ne ƙarami ya zo hucewa, zaka bar shi ko ba za ka bar shi ba? Muka ce amsar ita ce, ko da dabba ce ko da yaro ne, za a hana shi ya huce. Ba za mu lura cewa ba shi yaro ba mukallafi ba ne. Muka ce dalili kan haka ya tabbata hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yana sallah sai wata dabba ta zo ta domin ta ratsa tsakanin shi da suturatai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ainihin yi gaugawa ya rigata har sai da ya je danganu ga wannan katanga din, sai dabbar ta huce a bayan shi. Kaga dabba ba mukallafa ba ce, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta huce ta ratsa a gaban shi. To haka yaro ƙarami ba a barin ya ratsa.
Kuma wannan zai tarbiyyantar da yaro a wajen sanin wannan hukunci ɗin. To kuma a cikin wannan akwai samun wannan hikimar wadda muka ce shine dan kar a samu tashwishi ga shi mai sallah ɗin. Da haka wannan hikima ɗaya ɗin tana nan. Sai dai hikima ɗin ta biyu ita ce ba a samu a cikin haƙƙin yaro, shine na hana mai hucewa ɗin ya afka ma zunubi. Sai abin da ya shahi wata gaba da muka yi bayani a kanta ita ma a jiya, wanda a hadisi na biyu kenan, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yana sallah yana mai suturce kanshi da wani abu daga mutane, wani ya so ya keta ya huce a gaban shi, falyadfa'hu, ya hana shi, ma'ana ya tunkuɗe shi, ma'ana falyadfa'hu, ya hana shi. Har muka ce al-Imam an-Nawawi ya ce wannan zaka yi shi ne da tausayi, ba wai tunkuɗe shi zaka yi ba tun a karon farko. Sai hadisin ya ce fa in aba fal yuqatilhu, in yaki bayan ka nemi ka hana shi, fal yuqatilhu, to sai ka yaƙe shi. Kenan kaga a karo na farko mai hadisi ya ce fal yadfa'hu, in ya ƙiya fal yuqatilhu. To akwai wata riwaya da take cikin Sahih Ibn Khuzaima wadda falyadfa'u ɗin nan marratain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan so biyu kenan. Da aka ce falyadfa'hu a wannan hadisi din, karo guda hadisin ya kawo. To yi muka haɗa wannan hadisi na Abu Sa'id da hadisin wanda Ibn Khuzaima ya rawaito, sai mu samu cewa kahin ayi muqatala din, addaf'u din so biyu zaka yi. Kenan zaka hana shi a karo na farko, idan ya nemi ya kiya, karo na biyu ka hana shi, karo na uku a lokacin fal yuqatilu, dan ya zamanto hadisan sauran suna fassara saura. Dan galibi uzuri kam idan aka ba mutum ɗaya, biyu, na uku kam ina ganin uzurin mutum ya ƙare. Kissar Annabi Musa da Khidir ba ta ɓuya ga musulmai a cikin wannan mas'ala ɗin. To sai mu zo ka hadithin mu na Abdullahi ibn Abbas. Malai na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala aqbaltu rakiban ala himarin atan wa ana yawma idhin qad nahaztu al-ihtilam wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi biminan ila ghairi jidar فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت وأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي أحد. عبد الله بن عباس yake cewa na huskanto ina haye ala himarin atan, akan jaka. Atan muka ce shine macen jaki kenan, jaka. Yace wa ana yawma idin qad nahastu al-ihtilam, a wannan lokacin ya kusa ya balaga. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yusalli bin nasi bi Minan, yana sallah yana limanci ga mutane a hilin Mina, ila ghairi jidarin, ba tare da a gaban shi akwai wata katanga ba. Yace famarartu baina yadai ba'd saffi, sai na huce a gaban sashe daga cikin sahu akan wannan jaka din kenan. Fa nazaltu, sai na sabko bayan haka, wa arsaltu atana tarta, sai na saki wannan jaka tana kiyo. Wa dakhaltu fi saffi, na shiga a cikin sahu. Walam yunkir zalika alayya ahadun, ba wani daga cikin sahabbai wanda ya mini inkarin wannan. Wannan hadisi muka ce al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Ilm, Kitabus Sala, Kitabul Azan, Kitabu Jaza'is Sayd da Kitabul Maghazi. Al-Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabus Sala, a babin da waɗansu daga cikin malamai suka ce babu sutratil musalli. Wannan hadisi idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo cewa malamai sun yi saɓani dangance da hukuncin sutura. Jumhurin malamai suka ce sutura sunna ce mustahabbiya, ba wajiba ba ce. Amma muka ce akwai waɗansu daga cikin malamai wanda ba jumhuru ba suka ce sutura wajiba ce. To jumhurin malaman nan hujjojinsu wanda suka yi bayyana sarari da suke kawo hujja da su, hujja ce guda biyu. Hujja ta farko, akwai wannan hadisin da yake gabanmu cewa yusalli bin nasi biminan ila ghairi jidar, ya yi sallah a hilin Mina yana limanci ga mutane, ma'ana Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, ba tare da katanga ba. To wannan sai yasa waɗansu daga cikin malamai suka fahimci cewa ila ghairi jidar ɗin nan ma'ana babu sutura, Annabi ya yi sallah ne ba tare da sutura ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai al-Imam Shafi'i. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi, wanda shi ma dan Shafi'iyya ne, ya kulla babi a cikin as-Sunan cewa babin da yake nuna mutum na yin sallah ba da sutura ba, sai ya kawo wannan hadisi ne. Sannan akwai hadisi na biyu wanda Ibnu al-Imam Abu Dawud as-Sijistani a cikin Sunan Abi Dawud, hadisi Abdullahi ibn Abbas, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama salla fi fada'in, Annabi ya yi sallah cikin wani hili sallallahu alaihi wasallam, laisa baina yadayhi shay, babu wani abu a gaban shi. Suka ce gaga nan ma Annabi ya yi sallah babu komai a gaban shi. To amma waɗanda ba jumhurin malamai ba, jiya ma ambaci daga cikin dalilansu. Daga ciki akwai hadisin al-Imam Abu Dawud wanda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idza salla ahadukum falyusalli ila sutratin. Wannan umarni ne, kuma suka ce umarni ana ɗaukar shi ne kan wajibi. Daga ciki akwai hadisin da Ibn Khuzaima ya rawaito, la tusalli illa ila sutratin, kada kai sallah sai zuwa ga sutura. Da kuma hadisin da ke nuna idan ka huce gaban mutum yana sallah zaka afka ma zunubi. Wannan sai nuna ya sanya sutura din wajibi ne dan kar ya afkar da mutane a cikin zunubi, da sauran dalilan da muka ambata a jiya. Abin da nake so in isa gare shi a yanzu shine, malaman da ba jumhur ɗin nan ba da suka ce sa sutura ɗin nan wajibi ne, waɗannan dalilai guda biyu wanda jumhurin malamai suke kawo hujja da kansu a kansu sun ba da amsoshi a kai. Muharo da dalilin su na ko kuma duka biyu ɗin gaba ɗaya. Mun ambaci a jiya maganar al-Imamu Shaukani da yake cewa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa yayi sallah ba zuwa ga sutura ba baya iya tunkuɗe waɗancan hadisai wanda suka zo da ƙauli. Muna fahimta? To sai dai gaskiya idan ka sake kallon al'amarin a natse, wannan magana da Imamu Shaukani ya kawo ba ta iya tunkuɗe waɗannan hadisan. Saboda me? Ai mun sha gayi cewa aljam'u aula min tarjihi in amkan. Matsalar ku shine wani lokaci kawai ku kuna da gaugawar sallama ne. Idan mutum yana karantar da ku, in ya ce kaza sai ku ce na'am na'am, sai a huce. Kamar ya kamata idan ana magana ka dinga auna ka'idodin da muke gai, don wani lokaci za a zo a yi wani bayanin da za ka yi kai i'tiradi, kuma kana da wannan haƙƙi ne cewa aljam'u nassoshi guda biyu, wannan nassi ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, a haɗa su guda biyu din a yi aiki da su ya hi murin shayar da ɗaya akan ɗaya. To yanzu idan muka ɗauki waccan ka'ida da Shaukani ya ishara zuwa gare ta cewa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ma'ana ana gabatar da maganar shi akan aikin shi. Yanzu a nan idan muka ce mu aje hadisan da suke nuna yayi sallah ba da sutura ba, yayi sallah ba da sutura ba, mu aje su gehe, mu yi aiki da waɗanda suke ƙauliya. Nan mun yi aiki da duka hadisan guda biyu, ko kuma mun aje saura ne mun yi aiki da saura? An aje saura ne an yi aiki da saura. Wanne aka aje? An aje waɗanda ya sallah babu sutura, an yi aiki da waɗanda ya umarni da sutura. Amma malaman da su ne jumhur da suka ce a aikin shi yana nuna tunda ya yi sallah bai sa sutura ba, rishin saka suturan nan shi za ya fassara muna waɗancan hadisan da ya umarni kan cewa umarnin ba wajibi ba ne. Da haka sai ya zamanto an yi jam'i tsakanin hadisan guda biyu, aljamu aula min at-tarjihi in amkana. Inda wannan ita ce hujjar kadai da ke samu ce saka sutura ya zamanto wajibi saboda wancan umarni alƙauliya da suka zo, da wannan dalilin da Limamu Shaukani ya kawo bai isa bai tunkuɗe dalilin malaman jumhuri. To sai dai akwai wasu amsoshi guda biyu wanda ba wannan ba. Amsa ta farko dangance da hadith Abdullahi ibn Abbas wanda muka ce Imam Abu Dawud ya rawaito, wanda a cikin shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a cikin wani hili, laisa bayna yadayhi shay'un, a gaban shi babu komai. Abu na farko, wannan hadisi da'ifi ne. Wannan hadisi da'ifi ne. Idan ka koma silsilatul ahadith da'ifa ta al-Imam al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah, ya bayyana cewa wannan hadisi da'ifi ne. Kuma ka kalli isnadi din za ka ga haka ne. Saboda me? A cikin isnadin shi akwai Ibnu Arta. Ibnu Arta ɗin nan, Ibnu Hajar a cikin at-Taqrib yana cewa saduqun kathirul khata.
Saduq ne, amma yana da yawan kuskure, wa tadlis, kuma yana da yawan tadlisi. Matsala nawa kenan? Guda biyu. Yana da yawan kurakurai, sannan kuma yana tadlisi. To a cikin wannan isnadi din, bayan kasancewa shi kasirul akhta, kuma yayi tadlisi saboda yayi ana ana. To kaga anan daga nan hadisi shi wannan ya haɗi. Wana fahimta? Daga nan wannan hadisi din ya haɗi, ba a kawo hujja da shi. Kuma waɗansu malamai suka ce ko da ma ya inganta, za mu iya ba da amsa cewa fi fada, kasancewar mi ya hana ya sa sutura din bayan ya yi umarni da ita? Suka ce mai yiwuwa a lokacin da ya sallah din babu komai gaban shi, babu wani abin da zai iya sawa ne. Haka waɗansu malamai suka ba da amsa. Amma dai almuhim, alhadithu da'if, hadisi ne wanda bai inganta ba. To sai mu dawo kan wannan riwaya din da take gaban mu ta Abdullahi ibn Abbas cewa ila ghairi jidar. A nan Nasiruddin Albani ya yi wani bayani mai tsawo kan wannan jumla ɗin cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa, Silsilatul Ahadithi Ad-Da'ifa, wanda bayani ne mai tsawo, amma na yi ƙoƙarin dunkule bayanan saboda mu samu mu shigar da su. Abu na ɗaya, Albani yake cewa wannan hadisi ɗin da a cikin shi ila ghairi jidarin, ya yi sallah ba tare da akwai wata katanga gaban shi ba. Yake cewa za mu iya ba da amsa kan cewa wannan hadisi ba hujja ba ce da ke nuna saka sutura ba wajibi ba ne. Ya ce ta huska guda biyu, za a ba da amsa ta huska guda biyu. Ya ce huska ta farko, kasancewar babu jidar, katanga ce Abdullahi ibn Abbas ya kore. To kasancewar babu katanga baya nuna babu sutura. Wadih? Ya ce shi yasa Ibn Turkuman, ɗaya daga cikin malamai, ya yi i'tiradi ga me ake kiran shi, al-Imam al-Baihaqi, lokacin da ya kawo hujja da hadith Abdullahi ibn Abbas ɗin nan kan cewa yana nuna mutum yana iya sallah ba da sutura ba. Yace a cikin wannan hadisi na Imam Malik babu wani abun da ke nuna babu sutura. Wannan hadisi na Imam Malik wanda ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, babu abin da ke cikin shi da ke iya nuna babu sutura gaban Annabi. Kawai la ya ce, shi yasa ya ce la yalzamu min adamil jidar adamu sutura. Yace wala adri ma wajhu dalil fi riwayati Malikin ala annahu salla ila ghairi sutura. Yace shi bai ma san wai ina gaba da suka kawo hujja da ita a cikin hadisin nan da ke nuna Annabi yayi sallah zuwa cewa babu sutura. Kawai dai Abdullahi ibn Abbas ya ce ila ghairi jidar. Sai Albani ya ce abinda zai ƙara tabbatar maka da wannan magana ta Ibnu Turkuman cewa al-Imamul Bukhari shi ma haka ya fahimta cikin hadisi din. Shi yasa ya kafa babi a cikin Kitabu Sala, ya ce babu sutratil imam sutratu man khalfahu, babin da ke nuna suturan liman sutura ce ga wanda yake bayan shi. Sai ya kawo wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas. Kenan Imam Bukhari ya fahimci cewa duk da Abdullahi ibn Abbas ya nuna babu jida gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma akwai sutura. Sannan ya ƙara magana shi ƙarhi da kawo hadisai guda biyu, hadisin Abu Juhaifa da hadisin Abdullahi ibn Umar. Kuma a cikin hadisin Abdullahi ibn Umar sai ya kawo abin da ke nuna abin da al'adar Annabi da ya dawwama a kanta, kullum in yana sallah za ya sanya sutura. Shi yasa Abdullahi Ibn Umar bayan ya kawo zancen Annabi yana kawa al'anaza, alharbatu saghira ɗin nan, sai ya ce wa kana yaf'alu dhalika fi safar, ya kasance yana yin wannan a cikin balaguro. Kaga ai wannan sallah ta Abdullahi ibn Abbas a ina ne aka yi ta? Amina ne aka yi ta. To abinda allazi, abinda wa kana yaf'alu, muka ce kana ta'ti liddawa, galiban tana zuwa ne ta nuna dawwama. Sannan wannan fahimtar ta al-Imam al-Bukhari, al-Imam an-Nawawi rahimahullah cikin sharhin Sahih Muslim shine abin da ya fahimta shi ma lokacin da ya zo yana ƙididdigo fa'idodin da ake samu cikin wannan hadisin, sai ya kawo cewa suturar liman ita ce sutura ga mamu, saboda wannan maganar da Abdullahi ibn Abbas ya kawo, kasancewa ya kore aljidaru baya nuna babu sutura. Sannan wannan huska ta farko kenan da Albani ya kawo. Ya ce huska ta biyu, Hadithin nan na Abdullahi ibn Abbas, ikhtalafa ruwatu an Malikin fi. Al-Imamu Malik yana da ɗalibai da suka rawaito wannan hadithi da gare shi. To su ɗaliban sun yi saɓani a wajen riwayar wannan hadisi. Daga cikinsu akwai wanda ba su kawo wannan ƙarin ba, cewa ila gairi jidarin. Waɗansu ɗaliban Maliku sun rawaito wannan riwaya, akwai kalmar ila gairi jidar, akwai wanda ba su kawo wannan kalmar ba sam. Kenan sai a ce mai shi yasa ya ce ikhtalafar ruwatu fihi an Malik, masu rawaito hadisi din daga Malik sun yi saɓani a wajen ruwaito shi. To waɗanda suka rawaito wannan magana ɗin, daga cikinsu akwai Ismail ibnu Uwais, sai Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi, sai Abdullahi ibn Maslama, sai Mutarrif ibn Abdullah, sai Ibn Bukair. Mutum nawa kenan? Mutum huɗu. Ismail da Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi, sai Abdullahi ibn Maslama, sai Mutarrif ibn Abdullah, mutum biyar, sai Ibn Bukair. Waɗannan biyar da suka rawaito wannan hadithi daga Imamu Malik sun kawo cewa ila gairi jidar, sun kawo wannan ila gairi jidar. Tayyib, amma akwai ɗaliban Maliku da suka rawaito shi wanda ba su kawo wannan riwaya ɗin ba, kuma daga cikin ɗaliban ɗalibai ne na kusa. Na farko kenan. Bayan kasancewarsu na kusa, abu na biyu, suna ɗaya daga cikin al'a'immatul huffaz, manya-manyan mahardata. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma, sun yi yawa sama da waɗanda suka kawo ta. Muna fahimta? Daga cikinsu akwai Yahya Ibnu Yahya al-Laithi, wanda riwayar Muwatta ta Malik ta hanyar ta shahara sama da dukkan riwayoyi. Sai Ibnul Qasim, Ibnul Qasim kuma ma'ruf. Bayan shi sai Yahya Ibnu Qaza'a, sai Al-Qa'nabi, sai Abdullahi ibn Wahab al-Misri, sai Abdurrahman ibn Mahdi, sai Ahmad ibn Abi Bakr. Waɗannan dukkan su kowanne daga cikinsu yusawi ummatan. Sannan kuma ga su sun yi waɗancan yawa. Sannan daga cikinsu akwai ɗalibai mafi kusanci ga al'imamu Malik. To a nan kaga shi ne al'imamu Albani yake cewa yalla za mu iya cewa mai shi Maliku ɗin da kanshi mai yiwuwa wani lokaci idan yana karantar da hadisin, wani lokaci shi da kanshi ne yakan kawo ƙarin, wani lokaci baya kawo ƙarin. Sai ya zamanto waɗanda suka kawo ƙarin su sun halarci karatun lokacin da ya kawo ƙari ɗin, waɗancan kuma lokacin da yake kawo ƙari ɗin ba su halarta ba. Ya ce za mu iya mu gai haka a babin misali. Sai ya ce amma kuma sai muka bincika daga cikin tsaraikun Maliku, ba ɗaliban shi ba, wanda za su iya mai mutaba'a, shin da suka rawaito wannan hadithin sun rawaito wannan ƙarin ko ba su rawaito ba? Wai kuna fahimta da kyau? Ha? Ma'ana da Allah yanzu wannan jawabin in kana makanka adalci, za a kira Albani a harkar hadisi ka ji mutum yana tsageranci. Wannan karatu ne ba ƙaramin karatu ba. Shi yasa Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa in kana karanta ta zaka ji kamar kana hira ne da Daraqutni ko kuma irin su Yahya ibn Ma'in a immatul ilal, yadda kake ganin Albani ya shiga ya kutsa ya hita. Almuhim, yace daga cikin ɗaliban da, ma'ana tsaraikun Maliku, malaman da suka rawaito wannan hadisi din wanda ba su kawo wannan ziyada din ba, akwai Ibnu Akhi Zuhri, akwai Yunus ibn Yazid al-Aili, sannan akwai Sufyan ibn Uyayna. Wanda shi Sufyan ibn Uyayna malamai suna da jayayya wai da su da Malik. Misali, idan suka yi riwaya daga Zuhuri suka saba ma juna, cikin su maganar wa za a rinjayar? To kaga wannan muqaranar kadai na saka san wane ne Ibn Uyayna. Wadih? Duk da cewa ar-rajih shine ana gabatar da Maliku akan Ibn Uyayna, amma waɗannan malaman guda uku da suka rawaito wannan riwaya tare da Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, su huɗu kenan, ba su kawo wannan ziyada ba. Da haka Albani duk da ya gama bayani sai yake cewa Yace khitaman, a ƙarshe, ta bayyana mimma taqaddama, daga wannan bayanin da ya wuce za ta bayyana annahu la yasihhu hadithun sarihun fi salatihi alaihi salatu wassalam, fi salatihi sallallahu alaihi wasallam ila ghairi sutratin. Gini kan wannan bayanin, ba za ka samu wani hadisi ƙwaya ɗaya ba wanda ya inganta. La yasihhu hadithun, wannan maganar mu da jiya kenan ko, cewa babu abin da ya inganta. To kaga al-Albani huwa al-Albani, mumkin an ya kula hada, yana iya gai saboda ya leko abubuwan da har yanzu duwal ba su leko su ba, ba wai a fara da ba, duwal ba su leko abin da ya leko ba. Abin da zai baka mamaki, Albani kadai zai ɗauki aiki, zai ɗauki wani littafi shi kadai ya mai hidima, bayan shi sai mutum huɗu su zo su taru su yi ma littafin aiki, kuma sai sun ɗobo abin da ya yi. Misali, ɗauki at-targhib wa tarhib, shi kadai ya zauna yayi sahihu targhib, yayi da'ifu targhib. Waɗansu suka ce, ah to ai tun da dai littafin ɗaya ne, me yasa Albani ya raba shi gida biyu, yayi sahihu targhib, yayi da'ifu tarhib, targhib wa tarhib? To a haɗe su mana, amma kowane hadisi sai a sa mai hukunci ne. Yanzu da suka yi wannan magana da Allah, me ya kamata su yi? Kawai sai su je su yi aikin da kansu, su huɗu suka taru kan littafin. Amma in suka zo kuma sai su ce qala al-Albani da'if, qala al-Albani sai. To taron danyen mi kuka yi? Mutum huɗu ba ku yi aikin da mutum guda yi. To haka za a gani musamman waɗannan rudaddu 'yan Masar, sai ga mutum shidda, mutum 10 sun taru kan takhrija. In ka zo ka karanta kuma sai ga hammuhumul akbar mukhalafatul Albani, babban abin da suke so kawai su saba ma Albani, su saba ma Albani. Waɗannan matasan daga cikin su akwai wani daga cikin malamansu wanda Allah ya jarrabe shi da tatabbuyin Albani. Wannan dai da galibi mutane suna karanta littafin shi yanzu, suna ganin su a kasuwa suna yawo, Mustafa al-Adawi. Wannan hadha ar-rajul aduwwun ladudun li Shaykh al-Albani. Yayi lokacin da baya da aikin komai sai dai tatabbuyin Albani. Ya zo ya rubuta wani littafi wai nazariyat kome fi silsilatul ahadith as-sahiha. Yace hadisai 100 na farko cikin silsilatul ahadith sahiha su za su sake su biyu aikin da Albani ya shi kadai. Suka taru suka karanta hadisi 100, suka ce za su yi mai naƙadi, ko ƙwaya ɗaya ba su samu daidai ciki ba, aikin da ya shi kadai. Kuma abin da zai baka mamaki, wai sai ga bayan Albani ya kai hadisi ya ce wannan hadisi yana da shahid, da haka hadisi ne hasan, sai su ce dan mi bai ka shahid ba, tunda su ba san shi ba, dan mi bai kawo ba, da ya kawo mana. Kuma gini kan wannan sai su raunana hadisin. Hada jahal, wannan aiki ne na jahilci, ba aiki ne ba ilimi. Ko kuma misali abin da ya shahi mas'aloli na ilmin rijal, wane ce wane thika, wane ce da'if, wane wajen tarjihi Albani sai ya ce wannan mutumin saduq ne, saboda me? Ya dogara kan tarjihin al-Imam Zahabi ko tarjihin wane. Kawai kan wannan sai su ki karɓan da sai su ba a hadisi kuma su ce yayi kuskure. Kaga ba ai ba kan ra'ayin shi ba ne ya gina. Akwai wannan Samir Ibn Amin Zuhairi, ɗaya daga cikin ɗaliban Albani, ya rubuta wani littafi ƙarami kusan shayi bai kai 60 ba, ya yi kace-kace da su. Galibi za ga tullab sigar in an gwama su da Albani kusan bai kamata ma ka kalle su ba, amma sai zamanto babban hammadin su mukhalafatul Albani. Duk da yake yanzu ya ɗan yi sauƙi sama da da, amma har yanzu manhajin shi fihi khalal, manhajin shi akwai khalal ciki. Haka ya zo ya ɗauki tafsiri Ibn Kathir ya ce wai sahihi Ibn Kathir. Da dama daga cikin hadisai sun inganta ya zubda su, ya ce da'ifai ne. Man anta hatta tu'amila al-ahadith an-nabawiyya bi hadhihi at-tariqa? Za ga da dama daga cikin malaman Masar Allah ya jarrabe su da wannan kin al-Imam al-Albani, su dai su ce a ce sun saba ma Albani. Tayyib, me yasa ba za ka je ka ɗauki kutub ɗin Daraqutni ba, ko kuma ta'liqat da tarjihat da fatawa da aqwal na Ibn Abi Hatim ko na Abu Zur'a fil jarh wa ta'dil, ka ce dan mi zai cewa wannan saduq ne, dan mi zai cewa wannan kazzaba ne, dan mi? Sai Albani da yake kusa kusa. Al-Imam al-Albani yake cewa la yasihhu hadithun sahih hadithun sarihun fi salatihi sallallahu alaihi wasallam ila ghairi sutra. Babu wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya ainihin yi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi bayyana karara wanda ke nuna Annabi ya yi sallah ba da sutura ba. Yace wa ziyadatu allati inda al-Bukhari, ƙarin nan da muka samu a cikin riwayar Bukhari, ku lura da kyau, wannan cewa ila ghairi jida, Muslim bai kawo wannan ƙarin ba, riwayar Bukhari ce ta kawo Ila ghairi jidar ne. Sai ya ce wannan ziyada din laysat sariha fi zalika, ba ta zo karara ba, ba ta nuna kai tsaye babu sutura, kawai abin da take nunawa babu jidar. Sai ya ce wa ala tanazzuli, mu ma kaddara ta zo ma sarihatan cewa babu sutura din, ya ce fa hiya shazzatun, riwaya ce shazza, la tasihhu, bata inganta ba. Yace walidhalika a'rada anha jumhurul muallifina fi sahih. Saboda haka jumhurin waɗanda suke yi ta'alifi a cikin kawo hadisi, mana akwai da dama daga cikin malaman da suka rubuta littattafai suka sharɗanta cewa ba su kawo sai hadisi sahihi, ba su kawo sai hadisi sahihi. To mafi yawansu da suka kawo wannan hadisi din ba su kawo wannan ziyada ba. Kamar wa? Kamar al-Imam Muslim cikin sahihi din shi wannan ziyada din bai kawo ta ba, kamar Abu Awana bai kawo ta ba, kamar irin su Ibn Hibban, kamar Ibn Khuzaima. Bal Ibn Khuzaima yake cewa ashara ila adami sihhatiha. Ibn Khuzaima ya ishara zuwa ga cewa wannan ziyada din bata inganta ba. To saboda haka wannan ziyada din da ta zo cewa ila ghairi jidar, kun ji amsar da su al-Imam al-Albani rahimahullah suka bayar akanta. Sai abin da ya shahi sauran matsaloli da ke cikin wannan hadisi din, cewa wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi biminan, a wannan riwaya amina. Ibn Hajar yake cewa qauluhu yusalli bin nasi biminan kaza qala Malik, haka al-Imam Malik ya zo da wannan riwaya din, wa aktharu ashabi Zuhri, da mafi yawan ɗaliban Zuhri haka suka rawaito da cewa biminan ne. Yace wa waqa inda Muslim min riwayat Ibn Uyayna, ya tabbata a cikin Sahihi Muslim a riwayar Ibn Uyayna bi Arafata, cewa a Arafa ne wannan ya faru, cewa a Arafa shine wannan ya faru. Qala an-Nawawi, yace al-Imam an-Nawawi yace yuhmalu dhalika ala annahuma qadiyatan. Al-Imam an-Nawawi yace za mu ɗauki cewa wannan kissa din so biyu ta faru. To kaga kai ma Nawawi, ya za a ce kissa ɗaya, huska ɗaya, irin abu ɗaya kace ta mai ta faru so biyu? Muna fahimta? Sai ya ce wa tu'qiba bi anna al-asla adamu ta'addud. Me ya asali cikin kissa din? Shine adamu ta'addud. In kai cewa kissa din ta faru sama da so ɗaya, to fa alayka bidalil. Yace wala siyama ma'a ittihadi makhraj al-hadith, tare da cewa inda hadisin ya bullo ya hito hanya ce guda ɗaya. Yace fal haqqu, da haka abinda a gaskiya, anna qawl Ibn Uyaynata bi Arafa shadhun. Maganar Ibn Uyayna da yake cewa Arafa ne, magana ce take akwai shuzuzi a ciki. Yace wa waqa inda Muslimin aida, ya tabbata a cikin riwayar Muslim min riwayati Ma'mar an az-Zuhri, daga riwayar Ma'mar an az-Zuhri, yace wa zalika fi hajjatil wada'i aw al-fath. Yace wannan kissa ta faru ne a cikin hajjatul wada' ko kuma a cikin fathu Makka. Malai ce wa hadha shakku min Ma'mar la yu'awwalu alayhi. Yace wannan shakku ne da Ma'mar yayi wanda ba a dogaro akan shi. Wal haqqu anna zalika kana fi hajjatil wada', abinda a gaskiya shine wannan kissa din ta faru ne a cikin hajjatul wada'i, ta faru ne a cikin hajjatul wada'. Tayyib. Sai abin da ya shahi matsalar da muka yi ishara ko muka fara magana akan ta jiya lokaci ya ƙure, matsalar cewa yaqta'u salata al-kalbu al-aswadu wal himaru wal mar'a al-ha'id. Hadisi ya tabbata a Muslim, a Abu Dawud, a Sahih Ibn Khuzaima cewa yaqta'u salata, yakan yanke sallah, al-kalbu al-aswadu, kare wanda yake baki, wal himaru, da kuma jaki, wal mar'atul ha'id, da kuma mace wadda take mai jinin haila. A riwayar kamar yadda yake a cikin hadisi na, kamar yadda yake hadisi na Abu Dhar, Abu Dhar sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me bambancin bakin kare da wanda yake ba baki ba, al-ahmar? Sai manzo Allah ya ce al-kalbul aswadu shaytanun, bakin kare ai shaydani ne. To anan shi ma akwai wani wanda yake ma wani lokaci yana ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam hawan kawara, Muhammad Qutb yake kowa, yace su a wajen su babu wani bambanci tsakanin al-kalbul aswad al-kalbu al-ahmar. Sai mu ce bala indana farq, mu a wajen mu akwai farq, saboda Annabi ya ce akwai farq. Da haka in dai ba dan kala kato bane, kaga ai dole ya sallama ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka akwai alfarq tsakanin su, akwai alfarq a tsakanin karuruwan guda biyu ko karnukan guda biyu. To a nan akwai matsaloli guda biyu. Na farko, me ake nuhi da yaqta'u sala?
Yana yanke sallah. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi shine sallar tana ɓaci. Yaqta, annabi ya ce sallar za ta yanke. Daga cikin malaman da aka nakalto wannan daga gare su akwai Anas ibn Malik da Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, kahin shi akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai al-Imam Ibn Khuzaima, akwai al-Imam Ibn Hazm. Akwai riwaya ɗaya daga al-Imam Ahmad da ke tabbatar da wannan, wanda ita ce Sheikhul Islam ya zaɓa, Ibn Taymiyyah, sannan Ibn al-Qayyim, sannan al-Imam Shaukani a cikin al-Mu'asirun, al-Imam al-Albani da al-Imam Ibn Baz da al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimallahu al-jami'. Wannan duk suka ce ma'anar hadisi din shine sallah din tana lalacewa. Musamman Ibn Abi Shayba ya rawaito daga Abdullahi Ibn Umar cewa ya taɓa maimaita wata raka'a sanadiyar wani ɗan kare da ya zo ya huce a gaban shi, wanda wannan asarin al-Imam Ibn Hazm rahimahullah ya ainihin ingantar da shi. Akwai malaman suka ce yaqta'u sala, abin da ake riba wai yana lalata sallar ba, ma'ana sallar ka ladarta za ta ragu ko abin da ya kama da haka. Da akwai wanda aka nakalto wannan da gare su, akwai Ali ibn Abi Talib da Uthman ibn Affan da Ibn al-Musayyab da al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Thawri da ashabul ra'yi. Amma abin da yake zahirin hadisin, tunda annabi ya ce yaqta'u, yana yankewa, abin da duk aka yanke to ya yanku, ya rabu kenan. Da haka sallar kai idan an yanke ta, ta ainihin ta lalace kenan. To akwai waɗansu matsalolin da suke da alaka da wannan gaba. Daga ciki, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu alha'id. Muka ce alha'id na a nan shine almar'atu albaligha, mace da ta balaga, ba wai mace da bata balaga ba. Amma idan yarinya ce karama wadda bata balaga ba ta huce gabanka, to sallar ka ba ta lalacewa, saboda ba a kiranta almar'a, ba mar'a ba ce ita. Shi yasa al-Imam Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, kamar yadda Abdurrazzaq ya rawaito daga gare shi da isnadi sahihi a cikin al-Musannaf, qala, ya ce la taqta'u al-mar'atu salata al-mar'a, mace ba ta yanke sallar mace. Da haka ma'ana ba yaqta'u salata ba al-mar'a al-ha'id, to mace tana sallah sai wata mace ta zo ta wuce gabanta, ya ce wannan bai shahi mace ba, doka ce ta shahi namiji. Wasu ila hal yaqta'u salata aljariyatu allati lam tahid, aka tambaye shi aka ce yarinyar da bata fara jinin haila, bata balaga ba, tana yanke sallar mutum idan ta wuce gabanka? Qala, ya ce la, ya ce a'a, wannan baya yanke sallar mutum. To haka idan mace ta huce a hannunka na dama ko ta huce a hannunka na hagu, wannan ma bai sa ce sallar ka ta yanke. Kamar yadda kaddara ma da mace za ta tsaya kusanka kana sallah, to wannan ba zai samu ce sallar ka ba ta yanke, saboda akwai hadisi na al-Imam Muslim, hadisin Aisha tace kana Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layl wa ana ila janbihi wa ana ha'idun wa alayya mirtun wa alayhi ba'dahu ila janbihi. Da kaga nan ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar dare, ita kuma tana gehen shi, tana ma jinin haila, akwai wani mayahi akan ta wanda ɓangaren shi yana kusan jambadin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka sai matsala ta gaba, akwai hadisi wanda ya tabbata Bukhari da Muslim cewa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka gaya mata wannan hadisi din cewa yaqta'u salata al-kalbu al-aswad wal himar wal mar'atu al-ha'id, tace qad shabbahtumuna bil hamiri wal kilab. Tace abun mamaki, yanzu mu kuke kwatantawa, kuna kamantar da mu da karnuka da kuma shakkai. Ku ce in jaki ya huce sallah ta yanke, in mace ta huce sallah ta yanke, in kare ma ya huce kuma sallah ta lalace. Ta ce wallahi laqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama wa inni ala sariri bainahu wa bainal qibla mudtaji'a. Ta ce ni na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ni na kwance a gaban shi, na gitta mai a gicce, amma kuma yana sallah, bai ce sallar shi ta yanke ba. To kaga yanzu ita Aisha wannan hadisin ne take kawo hujja da shi a ganin cewa a huce gaban mai sallah mace dan ta huce kamar ba komai ba ne. Amma wannan hadisi babu hujja ga Aisha a ciki, saboda me? Kaga ai kwanta ne ta yi, ba tsallaka ta yi ba. Kuma tun jiya mun yi bayani cewa al-i'tirab shay wal murur shay'un akhar. Ya zamanto kana kwance gaban mutum, wannan wani abu ne na daban da a ce ka zo ka huce a gaban shi. Da haka wannan hadisi na Aisha, Wanda Aisha ta kawo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin karo da hadisin da ke nuna yaqta'u salata ɗin nan. To sai mu je ga hadisi na biyu kuma na ƙarshe a cikin wannan babi ne. An Aisha radiyallahu anha qalat: kuntu anamu bayna yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa rijlaya fi qiblati, fa idza sajada ghamazani faqabadtu rijlayya, wa idza qama basattuhuma, wal buyutu yawma idhin laysa fihima masabih. An karɓo daga Aisha radiyallahu anha qalat, tace: kuntu anamu bayna yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina kwana, ina kwantawa, bayna yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa rijlaya fi qiblatihi, cina nuna suna a ɓangaren qiblar shi, mana suna gaban shi kenan. Za ta zo ta kwanta ga cinanta a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah. Fa idza sajada, idan ya zo sujada, ghamazani, sai ya kyahuce ni, faqabattu rijlayya, sai in jayo cina nuna daga gaban shi kenan. Wa idza qama, idan kuma ya miƙe kafin ya kawo sujada kuma, basattuhuma, sai in ƙara shin hida cinaina. Wal buyutu yawma idhin, gidajenmu a wannan lokacin, laysa fiha masabih, ba su da haske, ba su da huta, babu lantarki wanda za a ce an haskaka ana gani a ciki. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabus Sala, haka a cikin Kitabul Witr, haka a cikin Kitabul Amali fi Sala, da cikin Kitabul Istizan. Haka Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitab as-Sala. Abinda wannan hadisi ya kumsa na fiqhu, abu na farko, yin sallah kana mai huskantar wanda yake kwance. To amma a nan Aisha ta ce kuntu anamu. Anamu ɗin nan ya za mu fassara ta? Kwanciya kawai za mu fassara ta da shi, sai mu ce kenan tana halki. Ko kuma anamu tana nuhin kwana take, ba ta sanin ya zo sai in ya kyahuce ta, sannan sai ta tashi sai ta jaye cinan, in ya koma kuma sai ta maida, sai kuma in ya sake dawowa ya kyahuce ta. To wani zai iya to a tsakanin raka'a ɗaya, tsakanin raka'o'in guda biyu, ya za a ce ta yi kwana ka hanya da? Sai mu ce sallar Annabi ba ɗaya ce irin taka ba. A raka'a ɗaya sai ya karanta Baqara, Ali Imran, ya karanta Nisa raka'a ɗaya. Kai kuma kowa qiyamul layl kai ma wannan wataƙila zaka wuncile sai an watsa ma ruwa in baka gudu ba kenan fa, in ka yi shimiri. Wadih? Tayyib. Idan mun kaddara cewa kwana ne, to akwai hadisan da suka zo suka hana as-salatu khalfan na'im, mutum ya zo ya kwana, mutum ya yi sallah bayan wanda yake kwana. To amma da dama daga cikin malamai sun da'afa waɗannan hadisai, kamar Ibn Hajar, kamar Ibn al-Mulaqqin, kamar Ibn Daqiq al-Eid, kamar al-Imam al-Khattabi. Sa'id ibn Eid al-Hilali ya ce was-sawabu annaha thabitatun bi majmu'iha. Yace hadisan in ka ɗauki ɗaiɗaikun su da'ifai ne, amma in ka haɗa su za su zama zuwa hadisai hasanun. Yace kama bayyantuhu fi mawsu'atil manahi ash-shar'iyya, kamar yadda na kawo wannan, yadda ya bayani a cikin mawsu'a din da yi. Yace wa hiya la tunafi hadith al-bab, sai dai su waɗannan hadisai ba su cin karo da hadisin wannan babe, li'annahu bi majmu'ihi la yadullu ala annaha kanat na'ima wa innama kanat mu'tarida. Saboda ya ce in ka har hado bi majmu'ihi, kaga bai ce maka wannan riwaya kadai ba, bi majmu'ihi, in ka tattaro hadisan da ruwa hadisin da riwayoyin shi gaba ɗaya, in ka hada su, to za su nuna maka cewa ba kwana take ba, wa inna ma kanat mu'tarida, ta kasance ne a gicce gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wali zalika kana idza ghamazaha qabadat rijlaha fadalla ala annaha mustayqiza ghayra na'ima. Shi yasa da ya zo sujada da ya kyahoce ta kawai sai ta ja ya ci nan. Yace wannan yana nuna ba kwana take ba, wannan yana nuna ba kwana ba take. Wannan dangance da abin da malai faɗa kenan. Sannan ya daga abin da wannan hadisi din yake karantar da mu, cewa kasancewar mace tana gabanka sallar ka bata yankewa. Sannan wannan yana nuna motsi na mai sallah, taharruk, in akwai maslaha, saboda wata maslaha in kai wannan baya da matsala, kamar yadda muka gai a darussan da suka wuce. Haka ana Annabi yana kyahotar ta. To kuma wannan zai sha mu zuwa ga wata mas'ala, masul mar'a, hukuncin taba mace, yanqudul wudu wala la yanqud?
Yana bata arwalla ko bai bata? A nan ne waɗansu maza ke canza mazhabi, sai ga mutum a garinsu yana mazhabinsu na Shafi'iyya, saboda sun ce aula mastumun nisa'a, ko kun taɓa mata, shikenan sallah ta kare. Amma da mutum ya zo bakin masallacin ɗakin Ka'aba sai ya aje Shafi'iyya waje, saboda ɗawafi ba zai yiwu ba wani lokaci, dole sai ka gogoga mace. Da haka suka ce to shikenan, sai ka aje shafi'iyyancin a bakin ƙofa, in ka gama kuma sai ka suka dawo. Wani malami ne zai ke cewa a Masar akwai wata kwana da ake ce ma kwanar Shafi'iyya ko me, wai unguwar 'yan Shafi'iyya ne akwai, to kuma akwai cunkoso, kasuwa ce, za ka goga mace sai a ce ma'ana kwanar da ba a shiga da arwalla kenan, da ka shiga in ka shiga kayan kai to arwalla ka ta warware, saboda me? Masul mar'a. Wannan mas'ala ta masul mar'a, malamai suna da maganganu guda uku a ciki. Akwai wanda suka ce yanqudu mutlaqan, da ka taba mace suka ce arwalla ka ta warware gaba ɗaya, babu wani tafsiri, ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba. Waɗansu ma suka ce kai allamisu wal malmusu, da wanda aka taɓa da wanda ta taɓa duka arwallar ta lalace. Wannan hada qaulun li ba'd al ulama. Magana ta biyu suka ce la yanqudu mutlaqan, wani suka ce a in dai ka taɓa mace, in ba wani hadasi ya hito ma ba wanda ke sa a ce arwallarka ta lalace, kamar maziyi misali, to arwallarka ta lalace. Me dalilin ku? Suka ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyafatar Aisha ta jaye kawo. Kace to ai tana iya yiwa khususiyya ne. Aka ce kuma tana iya yiwa ba khususiyya bace. Ai asali shine mai fi af'alin nabi rishin khususiyya, asali kenan babu khususiyya. In ka ce wannan khasun bin nabi, sai mu ce alayka bid dalil, sai ka dalilin da ke nuna khususiyya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi yakan sumbaci ɗaya daga cikin matan shi ya hita ya je ya yi sallah. Muna fahimta? To su yan Malikiya suka ce a khairul umuri awsatuha, ka tsaya tsakiya, in ka taba dan jin daɗi ko kuma ko baka taba da nihin yin daɗi, bayan ka taba sai ka ji daɗi, to a ta warware. Aka ce to ku kuma ina dalilin ku ala hada tafsir? Saboda ga Annabi yayi alqubla, alqubla sumbata, kun ce in akwai sha'awa, an taba sumbatar mace ba da sha'awa ba? Ha, ba ku amsa ba, ko duk gubraye ne ku? Ha? Suka ce asali shine mai ana yin alƙubla ne lishawa, to kuma ga Annabi yayi qubla kuma ya je yayi sallah da wannan arwalla din, arwalla Annabi ta ɓaci kenan. Kaga wannan ba wanda zai iya gani haka. Saboda haka magana mafi inganci, kasancewar kayi lamsul mar'a, arwallarka tana nan in dai ba wani abu ba ya hito daga gare ka wanda ke nuna arwalla ta ainihin lalace. To haka kuma cikin wannan hadisi har yanzu muna samun irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kyaukyawar mu'amala da iyalin shi. Ka duba yanzu, kaddara kai ne kana sallah, matarka ta zuro kafa, in ka zo sujada ka taba ta, ta shaye. Ka zo kuma raka'a ta biyu ta zuro, ka taba ta shaye. Ina ganin yanzu in ta zo, in ka zo raka'a ta uku ta zuro, sai ta shi kulli, ko kuma sallar ma ko ya bankaɗe ta, ko sallar ma ya yanke ki ke maran mutane. Wallahi mutane na sallah, amma a cikin ibada din ne sai ta zuro kafa, Annabi bai damu ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in kana da zarumta, ba wai ka san akwai wanda shi ƙarhin shi duk gidan shi, matar shi kadai shi ta san yana da ƙarfi, matar shi ce kadai ta san yana da ƙarfi. In ya zo gida kam Allahul musta'an, amma in yayi taushe to shi kenan. Sannan kuma wannan hadisi suka ce yana nuna ko da mun kaddara misali Aisha tana kwana ne, kaga yanzu wannan kenan sai ya karantar da mu cewa in ka zo ta da mai kwana zaka tar da shi ne bilutf da tausayi, ba wai kai ka zo kai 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 ka tsoratar da mutuna. Wannan ya tunan yawmin da wai wani dan tabligi wai yana ana suna kwana masallaci, masu tuka ne a masallacin nan. Muna kawo wannan ne a babin kawo kissa din, ba babin yaban su ba, yan bid'a ne, kar ka rudu da su. Ya zo an yi kiran sallah, yana so ya tayar dan uwan sallah, sai ya kama kawar haka yana matsawa, sai dai sai ce as-sala as-sala, yana matsa kawa an haka da bai son ya zo ya daddaba shi ya. To kuma aksarin al'umma wannan ne ke yaudar su ga yan tabligi, sai su gan suna da wani khushu'i, suna da kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a in baka da aƙida ta ƙwarai aikin banza ne. Za ka iya samun Kirista mai ɗabi'ar ƙwarai, to wannan zai sa ka ce ka bi shi saboda wai yana da kyakkyawar ɗabi'a. Sannan kuma a nan Aisha radiyallahu anha tana cewa wal buyutu yawma idin laysa fiha masabih. A gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma a wannan lokacin gidajen su ba su da hasken wuta, babu huta a ciki. Da wannan ne malaman sunna suka yi raddi ga wata biɗa ta sufiya.
'Yan sufiya suka ce, ko waɗansu daga cikinsu, zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zatin shi karan kanshi haske ne, yana haskaka kamar yadda kaga in ka kunna huta cikin duhu za ta haskaka wurin ka gani. To yanzu wannan magana din za ta yi daidai da wannan hadisin? Ba za ta yi daidai da shi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, na'am haske ne, sannan kuma yana da, in ka kalli huskar shi za ga haske, amma ba ana nuna irin wannan hasken ba wanda yake kamar matsayin hitila. Kuma akwai hadisai da za ga suke kawo hujja da su cewa ai halicci Annabi da haske. Wani ma a hadisan waɗansu ma an ka za ga kufurun ne ma, ma'ana hadisai ne na ƙarya, ba hadisai ba ne ingantattu. Akwai wani daga cikin malaman Kano, ba na tuna sunan shi yanzu, baya cikin wanda muka sani shahararrun na, ya rubuta wani littafi ƙarami mai kyau kan wannan hadisi din, ya bi turuq ɗin shi cewa hadisi ne da zanarika ne suka zo da shi. Ka jerin hadisan da ke cewa wai lokacin da Allah ya halicci kanshi, kaga ka mai da Allah halitta kenan, wai hasken da ya rage ne ya halicci Annabi Adamu, Annabi Muhammadu da shi. Wannan maganganu ne na kahirci, ba hadisai ba ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kai as-sufiyya qaumun ya'khuduna dinahum min al-khurafat, tatsuniyoyi da surkulle haka zaka ji. Wani ma sai ya kwanta ya mawarki, sai ya zo ya ba su yi ta bauta ma Allah da shi. To kaga addinin babu tsalki in ya zama to kai duk wani wanda ya mawarki, duk wata khurafa, duk wata kissa mai daɗi, duk da kaji an ce qala Rasulullahi, kawai sai ka ce shikenan ka sallama. Dole sai an bincika, ba duk abin da aka ce Annabi ya faɗa ba shine Annabi ya faɗa. Muna fahimta? Shi yasa ai ya ce man haddatha an man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa maqadahu minan nar, la takdhibu alayya fa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadikum. Ya san ana iya mai ƙarya, shi yasa ya ce kada ku yi min ƙarya. Man haddatha anni bi hadithin yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibin ko fa huwa ahadul kadhibain. Wadih? Da haka lokacin da muke cewa hadisi kaza da'ifi ne, hadisi kaza na ƙarya ne, ba wai muna nufin maganar Annabi ce ad-da'ifiya ba. Da akwai jahilan da ba su ce wai kaji su wanda ka duba maganar Annabi ce da'ifiya, ba ana ce maka maganar Annabi ce da'ifiya, a cewa ake an ce Annabi ya ce, wannan maganar ba ta tabbata ba Annabi ya gaye ta. A ƙasashen mu ko Allah ana mai ƙarya, balle Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba ga aya nan ba suna ce alalatullahi ala me suke cewa ma, wanda za ga suna da rubuta alalatullahi ala, babu wannan aya a cikin Qur'ani. Sai sun ce qala Allah ta'ala, kuma ƙarshe su sadaqa Allahu al-azim. Biɗa biyu ga sun yi ma Allah ƙarya kuma sun ƙara sadaqa Allahu al-azim wanda ba ta cikin karantarwar magabata. Ga hadisin me yake cewa fa'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budu. Kaga wannan hadisi kudusi suke cewa, amma hadisi wanda yake la asla lahu, hadisi wanda bai tabbata ba daga Allah madaukakin sarki, ma'ana ba hadisi ba ne kudusi. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da wannan hadisi yake karantar da mu, kasancewar a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna cikin yanayi wanda yake ba irin mai ruwa ba kamar yadda muke yanzu. Yanzu zai ga gidan mutum ga huta, ga AC, ga kaza ga kaza, amma a lokacin kuma sai ka ji mutane yana kuka a yanzu, kuma sai ga mutum yana cewa wallahi babu lokacin yin addini, wallahi tsanani ya. In ka tashi gidanka akwai wanda da zai yi kwance shekara ɗaya baya aiki, yana da abin da zai ci ya sha, amma kuma kullum yana kukan cewa wallahi harkokin nan ba su nan ga gudana, babu lokacin ibada, babu lokacin kaza, babu lokacin kaza. Sahabbai cikin tsananin buƙatar tasu, amma suka yi ta gumurzu a wajen neman ilimi, a wajen yada addini, a wajen bauta ma Allah malaukakin sarki. A nan ya kamata mu kwana, sai gobe mu tashi sabon babi. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.